Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da jimirin sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV, inda muke ɗauke da Alhaji Sumaila Ahmadu a cikin wani shiri na waiwaye adon tafiya, wanda aka tattauna da shi bisa abin da ya shafi taron ƙasa. A yanzu haka dai a jamhuriyar Nijar babu wani al'amari da yake kaiwa yake komowa face batun taron ƙasa. A don haka ne dai Sumaila Ahmadu ya yi batutuwa da dama akan wannan taron da abin da taron ya kunsa da kuma me ya kamata a ce an mai da hankali a kai. Wannan dai al'amari ne na ƙasa, al'amari ne na ci gaban ƙasa, al'amari ne na makomar ƙasa. To ya kamata a tsaya a yi tsam domin a fahimci ina za a je, ina kuma aka daga ina aka fito, kuma sannan ina za a je. A yayin da cece kuce yake taɓarkewa akan wannan taro, Alhaji Sumaila Ahmadu ya ce wannan dai taro ne wanda ya kamata a maido da hankali bisa ƙasa, mai ƙasa take buƙata, kuma suwaye ya kamata a danƙawa jagorancin wannan tafiyar ƙasar, menene za a yi, menene kuma za a fiddo da shi a cikin wannan taron. Masu sauraro, sai ku gyara zama ku biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin saurarar bayanai da kuma bayani da kuma fashin baki ta bakin Alhaji Sumaila Ahmadu kan wannan al'amari dai na taron ƙasa wanda za a gabatar da shi a cikin 15 ga wannan wata da muke ciki. Fatan mu dai har kullum Allah ya tishe mu alkhairi, Allah kuma ya sa za a yi wannan taro lafiya a gama lafiya, sannan kuma a fito da makomar ƙasa, sannan kuma makomar ƙasar a danƙa ta a gurin waɗanda za su maido da ƙasar kan turba madaidaiciya, kamar yadda a yanzu ake sa ran dai gwamnatin CNSP ta ɗauki turbar daidai da kuma daidaita wannan ƙasa mai albarka ta jamhuriyar Nijar. Masu sauraro, da wannan zamu ce a yi sauraro lafiya.
Assalamu alaikum masu kalamu da sauraro, barkamu da wannan lokacin, barkanku da sake kasance da mu akan wannan tashar ta telebijin Kalantarwa Nijar. Lokacin gabatar muku da shirin namu na waiwaye a nan tafiya da kan zo muku a dukkan sati a irin wannan lokacin. Amma kuma kafin mu shiga shirin muna neman afuwa a gare ku saboda kusan sati 2 zuwa 3 ku ga wannan shirin saboda waɗansu dalilai. Malam Sumaila, barka da wannan lokaci. Da fatan ana lafiya ko? To madalla. Ita Malam Sumaila, za mu shiga cikin shirin namu gadan-gadan. A kwanakin nan dai abin da yake ɗaukar hankali shine babban taro na ƙasa da za a gudanar daga 15 zuwa 19 ga wannan watan da muke ciki na Fabrairu, wanda an jima da 'yan ƙasa ke kiraye-kirayen ganin cewa an yi wannan taron da a san inda alƙiblar wannan ƙasa ta dosa, musamman akan abin da shafi tafiya na mulki na riƙon ƙwarya. To kafin shiga wannan taron dai maganganu na ta yawo, waɗansu na cewa su ba za su hallara ba, waɗansu kuma sun ba da haɗin kai a tafi wannan taron. A matsayinka na mai fashin baki akan al'amuran yau da kullum, ya kake kallon wannan taron da za a gudanar da kuma yanayin da aka shiga kafin shiga taron?
To alhamdulillah, muna ma Allah godiya, muna kuma isar da godiyarmu zuwa ga yan uwa masu kallon mu da sauraron mu da kuma gidan radio da tele na Canal Turwa. To shi wannan al'amari na taron ƙasa, a wani lokaci munan shi ƙasar ra'ayi kana faɗi, wani yana faɗin nashi. Mu akwai lokacin da ma muka ce bayan ma da amfani a yi Yin shi.
yin shi.
Muka ce matsalolin ƙasar nan a bayyane suke, kuma hanyoyin gyaran su su ne ya kamata a nema, amma kuma ba a iya neman su a rubuce sai akwai niyya da kuma mutanen da lalle lalle da gaske suke suna iya kamawa a gyara matsalolin ƙasar nan, saboda ita ƙasar nan bata da matsala ko ta komi. Misali in ka ɗauka, mu ne matsalar ƙasa, mu al'ummar ƙasa, mu ne matsalar ƙasar nan. Wato shi wannan taro, daga da aka bayyana waɗanda za su shigi wannan taro da sunayensu da sauransu, akwai ƙorafe-ƙorafe da dama wanda mutane suke ta yi cikin réseaux sociaux, wasu kuma ma suna yin kira haka su tambaye mu da sauransu. Shi dai taro ne aka ce wanda za a yi na cewar makomar ƙasa da kuma su kansu makomar sojojin da wa'adin da ya kamata su yi su tafi ko nake tsammanin haka ne suke ni. To in aka ce makomar ƙasa, an sa wakilai wanda za su kalli wannan abu.
Ni a tunanina da lissahina, abin da ya rage sai mu sa ido mu ga menene za su yi. Abin da za su yi ya yi daidai da ƙasar, yana ma ƙasar kyau. Wannan shine babban abin da ya kamata a sa a gaba a kalla. Sannan akwai wasu abubuwa wanda suke zuwa suna zuwa a cikin ƙasar nan wanda kar mu mance da su. In ma suwa za a sa, in ma wani irin tsari za a yi, in dai yin shi ne za a yi a rubuce ba masu aikatawa ba, wato an tahi ne ba a komo ba. Duka zancen ba rubuta abu mai kyau ba ne ba, ba kuma suwa ya kamata a sa ba ne, a'a. Suwa suka yarda tukun ƙasa tana da matsala. In sun yarda tana da matsala, wacce manufa gare su, wacce niyya ke akwai wadda za a yi nemi yadda za a wadda ƙasar nan daga matsala? Wannan shine yau babban abin da ya kamata a sa a gaba. Sannan su waɗanda aka sa ɗin, abin da za su yi, ai dole za mu ji kuma za mu saurara ko. Ƙasa za su sa a gaba ko za su yi wani abu saɓanin hakan? Saboda a yanzu babu wani mai imani, mai hankali da lissahi yau da zai yi watan cewar ƙasar nan ta zamna a cikin yanayin da take, ko kuma a kawo wani abu saɓanin abin da zai kama al'umma sauƙi, Zakari. Saboda duk wani mai imani yau in ya huta daga cikin, ya huta ya shiga cikin sauran jihohi da karkara, in ya ga yadda yanayin da mutane suke ciki da irin halin da ake ciki fannin abin da ya shahi Tafiyar da rayuwa, to babu yadda za a yi fatan cewar zai zo ya kawo wani abu wanda zai kawo saɓanin yadda za a hudda wani mutane daga cikin wannan halin.
tafiyar da rayuwa.
Tunda maganar ƙasa aka ce ko, to kenan a huta daga zancen kaza da kaza, a sa ƙasa a gaba. Sannan su wanda za su yi wannan taro da su da sojojin, in har kyakkyawan niyya ce saboda ƙasa za a yi, to abin za mu musu fata Allah sa su yi taro lahiya a ƙare lahiya. Amma fa in aka yi wani abu saɓanin halin da ƙasar nan take ciki, to ina ganin wa an buga a banza kuma an yi kuskure wanda zai wuya gyarawa.
An sha yin juyin mulki, kuma kafin a dawo tafarkin dimokuraɗiyya akan kira makamancin irin wannan taron domin a tattauna matsalolin ƙasar da kuma lalubo hanyoyin ɗora ƙasar bisa turba. Ba a taɓa fuskantar cece-kuce da gutsiri tsoma ba a wancan lokacin kamar wanga lokacin da aka kira wannan taron.
Abin inda ya kasu ya kasu bambam. To amma kuma ba mu san ba su sojin wani irin tsari ne, tunda ai an ce an yi irin wannan a baya ko? To wanda aka yi a bayan ma, Zakari, an zamna, an tantauna, an yi nazarin yadda za a fito da ƙasai. To a ƙarshe me ya biyo baya? Ni fa na san ba a iya kwashe mutanen Nijar ba a sake waɗansu ko? Mu ne dai. Duka abin da za a je a zo, duk abin da za a tantauna a kan shi, in ma da suwa za a tantauna, Zakari, ya danganta da cewar waɗanda za su tahiyar da abin. In ma suwa aka kawo, in ma suwa suka yi rubutu, in ma suka yi tsarin, ya danganta da su wane ne ya kamata su ja yadda ƙasar za ta tahi. Misali, in duk taron da za a yi ba a taɓa taro ba a ƙasar nan irin na Conférence Nationale ba, wanda aka ɗauki tsawon wata 3 a ƙasar nan. Duk wani mai rubuta abu, duk wani wanda yake da lissafi, duk wani wanda ya san wani abu, an tattara shi a wannan wurin. Aka yi wata 3 ko? Yo, da aka huto daga conférence ɗin, da aka yi aka tahi, ba siyasa aka tahi ba. Yo, ai aka mance me aka shirya a wurin taron, ko mi ma yasa aka yi taron. Ka gani? To duk wani yana daga cikin ya kamata mu 'yan ƙasar kan mu mance da irin wani abubuwan. Fatan da za mu yi, Zakari, mu yi fatan cewar Allah Ubangiji ya sa daga wannan karan a Nijar ba a sake wani zama da sauran da zancen a sake wani tsarin ƙasa. Ya zamanto daga wannan karan Nijar ta tsaida asara. Tunda asara ce, asara ce, Zakari, asara ce muke ta yi kullum, sai mun zabura mun tahi, mun tahi, sai mu koma baya. Sai a zo kuma cewa a sake sabo wata tahiya. Kuma an aka kare abin hallo sai ga tahiyar, sai ka ji ana cewa ma kwamma waccan. Duk haka nan ne ake yi. Ba ga sanan ba yanzu ana mangarin matattun shugabanni. Wasu su liƙa hoton Buhari, wasu su liƙa na Tanja da sauransu. Shekaran jiya aka yi ƙungiya wata tana da Tanja baya duniya. To haka za mu ci gaba da yi kullum, sai mu riƙa cewa kwamma jiya da yau. Wannan ba tsari ba ne. Dole na gaya maka lokaci ya yi Mu kalli ƙasa, mu sa ƙasa a gaba. Sannan da su soji da wanda za su yi taro, su yi hattara, su yi hattara, hattara wanda za su yi abin da za su kalla. Mun yi conference, an yi demokrasi, yanzu ana maganar revolution. In abun ya lalace, to kuma me kuma za mu yi nan gaba? Su da wani abun guda uku ne. Biyu, wannan na uku ya kamata a ce daga shi mun huta daga cikin duk wasu abubuwa. Saboda menene? Duniya ta samu ido, duniya ta samu mu ido, mun huto mun nuna cewa a horon shi ce ta hana mu ci gaba, horon shi ce suke sata kayan mu, kaza kaza, ko ba kamar karka ba. Duniya ta samu mu ido, kuma kusan kashi 2 bisa 3 an yarda da haka nan. To yanzu menene ya kamata mu gwada ma cewar duniya cewar a'a, horon shi ce ta hana mu ci gaba, horon shi ce take hana mu sakewa? Daga nan ne fa za a yi gane cewar abin da muke waɗi gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne. Idan muka yi wani abu wanda yake ya ka cikas a cikin ƙasar nan, ko kuma a'a, aka tahi aka mance da rayuwar al'umma da matsalolin da al'umma suke ciki da kuma matsaloli na zamani. Zakari, ɗauki misali, Zakari, akwai matsala ta tattalin arziki wadda take bugun duniya. Me kuma daman ma mu tattalin arzikin namu menene? Ka gani? Sannan akwai magana canjin yanayi. Canjin yanayin nan ɓanna ce ta ruwa wadda ta an yi ta a wannan damar da ta wuce, ga wata damar da tana zawa, wani mataki aka ɗauka? Duka yana daga cikin nazarin da ya kamata a yi. Amma aka koma ake magana san kai ko kuma magana hayaniya, aka mai da ƙasa ƙauye ɗaya na cewar sai an yi abin da nake so ko kuma kai ya maka abin da kake so, to wallahi duniya za ta mamu dariya. Kuma zai zamanto cewar duk abin da muka faɗi cewar horon shi ce take hana mu ci gaba ko kuma horon shi ce take kawo matsala, to zancen zai komo bisa kanmu da cewar mu ne matsalar mu, ba horon shi ba. Daga nan ne za a gane gaskiya, kuma daga nan ne ya kamata a ce a'a, abin da muka faɗi haka ne, kuma ba mu yarda ba, za mu yarda ba. Mun huddo da niyyawar take za mu gwada, za mu hudda mara ɗakumiya, za mu nuna duniya cewar abin da muke faɗi gaskiya ne. Daga nan ne.
Kafin zuwa wannan taron, magana ce ake ta haɗin kan 'yan ƙasa. Tun lokacin da aka yi juyin mulki, alamu sun nuna a ƙarar cewa an samu haɗin kan dukkanin 'yan ƙasar ta Nijar. Yanzu wannan matakin da aka ɗauko na shirya wannan taron shine ana buƙatar gudunmawar kowane ɗan ƙasa. Amma idan ka lura a cikin shafukan sada zumunta, za ka ga waɗansu na ikirarin wane ne kamata ya je, wane bai kamata ya je ba. Shin waɗannan maganganun sun dace a yanzu?
Yo, ai shi yasa nace maka in muka tsaya bisa wannan, wane ya kamata ya je ko kuma wane bai je ba, wane bai je ba, mun koma maganan mutane duka wasu waye za ta duka mutum da za ta tara wurin taron ba su wuce mutum 500 ko 600 ba. Yau mu yan ƙasa mu mutum miliyan nawa ne?
Bakwai har da wani abu.
Mun kai miliyan 27 ko? Yau daga cikin miliyan 27, kusan miliyan 20 rayuwarsa a ya take? Yau shi kenan taron mutum 700 ko mutum 600, sai ya zamana a'a, wane bai je ba, wane ya je, dan me wane zai je? Sai yi rayuwar sama da mutum miliyan 20. Zakari, in mutum ɗaya tak za a kawo wurin ɗakin taron, wani ra'ayina ne ke waɗi. Abinda za mu sama ido wannan mutumin ɗaya tak, a'a, abinda za ka tsarawa ka yi hankali. Idan ka tsara banza da wohi, ba za mu yarda ba. Idan ka tsara wani abu wanda ka mance al'amarin ƙasar nan, to kanka ka tsara mawa. Idan kuma a'a, aka ƙare tsarin kuma, to kuma suwaye za a damƙa ma ƙasar wanda za su tafi da ƙasar ya kasance wannan tsarin wanda muka yarda da shi ya za a yi? Tunda tsarin za a huɗu, in ma mutum dubu nawa, in ma suwa aka kawo, in ma ɗiyan suwa aka tattaro aka kawo, muddin suka yi wani abu saɓanin yanayin ƙasarmu ko kuma suka hudo wani abu saɓanin halin da muke ciki, zancen yarda da shi bai taso ba, ba za mu yarda ba. Wannan a ka'ida ne, ba za mu yarda ba. Mutum 600 bisu haɗuwa su zuba mutum miliyan 20 da wani abu cikin kwando ko kuma su zuba su cikin rami. Wannan ba za mu yarda haka ba, ba za mu yarda da wannan ba. Amma in har abin za a yi su saboda ƙasa, saboda halin da ƙasar mu take ciki, saboda halin da al'ummar mu take ciki, na cewar a gudu tare a tsira tare, to wannan shi kenan, walillahi alhamdu, fatan mu a yi taro lahiya a kare lahiya. Amma idan aka yi wani abu saɓanin haka, ko kuma aka yi wani abu wanda yake a komowa za a sake wata tarzoma a cikin ƙasar nan wadda take an sha yin ta bata an hwana mu komi, asara ce muke. Ka duba lokacin mun riga yi bare, ka Duba irin ta'adin da aka riƙa yi, bilmort, zanga-zanga, ba irin jarabar da ba a yi ba a cikin al'amarin ƙasar nan. A ƙarshe muka durkushe, ƙasar ta koma dai ga ta nan. Yau kuma mu kullum zuwa zamu yi muna aihuwa, rana ta kashe tana kashe. Lokaci ya na mu mance kanmu mu kalli bayan mu, kuma lokaci ya na kan mu mance daga ina muka taso. To yanzu ina ya kamata mu tahi? Idan aka mance wannan, ko kuma shi wannan taro a cikin wannan zancen bai kawo wannan tsarin ba, to shikenan sun tattara a wohi kuma za su watse a wohi, ba za mu yarda ba. A maido hankali bisa kan ƙasa, me ya kamata a ma ƙasa, me muhimmancin abin da ya kamata, wani hali ƙasar mu take ciki. Idan aka kare tsarin, suwa za a damƙa yadda za a tafiyar da al'amuran? To a shirye muke mu mu dahwa musu mu tahiyar da ƙasar nan za ta fita daga cikin halin da muke ciki yau, da abin da muke ji da abin da muke gani. Amma muka komo zance na yau ina zuwa yau, shi kenan a tare mutum 600 duka Nijar za a kawo ɗaya kenan. Sannan mutum 600 in suka tattaru kwana 4 ne za su yi. A kwana 4 me za su yi? A gaisuwa ma kwanan su riƙa gaisa ma kwanan sai kare haka nan. Duka ba taron al'umma ba ne ba. Mene ne za a yi? Me za a huɗu? A matsayin mu na yan ƙasa mun sa ido muna jira. Kaji mu ni wannan ra'ayina ne, kuma duk wani wanda ya kusance ni da magana abin da nake gaya min mi fatan a yi taro lahiya a kare lahiya, sai a huɗu me sakamakon taron, me ya aihuwa, kuma abin da ya aihuwa mai kyau ne, yo kuma suwa kuma za su tare shi, tunda su soja ai tahiya za su yi.
Magana ce ta Magana ce ta magance matsalolin da wannan ta fuskanta tun fitowa daga taron ƙasa da babban taron ƙasa da Conference National.
Su tahiya za su yi.
A nan kuma ana zancen kwanaki 4 domin tattauna da kuma hiddo da shawarwari na ɗora ƙasa kan turba. Abinda wani suke ganin kwanakin 4 sun yi wa wannan taron kaɗan ne tattauna akan wannan matsalolin.
Yo kuma na ce maka mu a ra'ayin mu ce muka yi ma kala yi taron. Ni ina mai goyon bayan kala yi, bai da wani amfani, Bai da amfani ko saƙon ɗaya ne, bai da amfani.
Kwanaki 4.
Matsalolin ƙasar nan duka shiga baki ɗaya a hili take. Na farko, 'yan takardar mu, intellectual ake ce musu ko, daga cikin kashi 100 kashi 60 ba magana ƙasa suke ba, magana kansa suke kurin, ɗiyansu, matansu. Ina aka sa wannan zancen? Wani mataki su sun sake tunani su wannan 'yan takardar tamu? Saboda in ka duba matsalar ƙasar mu, daga cikin kashi 100 kashi 40 'yan takarda ne, intellectual ne, 'yan takardar mu su ne suke dirmiye ƙasar cikin wani. Su suke conference ba su ne suke conference, kuma su ne suke conference. Abinda suka karanta mu da abinda suka gwada za a yi, wani ne aka yi? Ga inda zance yake, yaya za a yi da mafi yawa 'yan takardar mu waɗanda su ba ƙasar bacci a gabansu, me za su samu? Ba kuɗi ba ake zuba cikin wani projet ko kuma a yi budget na wani noma ko kiwo, su cinye kuɗin a seminar kuɗin, su riƙa zuwa suna seminar, ana wani mission, su ƙwace kuɗin, ko ba kana mana suke yo wanda suke wani abun daga wace ƙasa? Kasu 'yan ƙasan mu ne ma ko? To wannan shi ma wannan zancen shi kuma ya za a yi da shi? Aska mutane sun sake tunani duka zancen mu Niger, me ake cewa mentality suke ce mai komi? To shine za mu sake mu duka. In suwa aka tattara, muddin ba mu sake tunani ba da lissafi muka kawo san ƙasa a gaba, in wasu za a tara, in kwana nawa za a yi, wallahi tallahi ba abin da za a yi, shiga ne za a yi a hoto kurin a watse shi kenan. Zance inda yake Nijar, matsalar Nijar, na gaya ma mu ne matsalar Nijar. Mu gyara, mu sake tunani, mu sake son ƙasanmu, ko mu tuna da cewa abubuwan da muka waɗi na cewar a'a wasu ne suka hana mu ci gaba, to babu wasu sauran mu ko. To wanzu wacce hanya muka huduwar za mu ci gaba da shine matsalolin Nijar, ba wani tara mutane ba. In suwa aka tattara, in babu wannan tsarin, to an tattari ne an tashi an tafi. Tun da irin taron an sha shi ba wasan ya kashi. Ka duba ka gani tsarin ƙasar mu, ka ɗauko kundin tsarin ƙasar mu ka kalla a ka'idodin da aka rubuta, babu wata ƙasa a duniya a cikin Afirka wadda za ka zo banda tamu. Yo kuma aikata shi ne matsala, Zakari. In wa za a kawo, in dai babu mutane tsayayyu wanda lalle ƙasar ce a gabansu, sun yarda cewa in Nijar ta shiga matsala mun shiga matsala, in Nijar ta ci gaba mun ci gaba, in dai babu masu wannan tunanin, in suwa za a tattara, an tattara su ne kurin.
To wannan kenan.
Cikin shirin Waiwaye Adon Tafiya muka tsakuro muku jawabi daki-daki, dalla-dalla tare da Alhaji Sumaila Ahmadu, ɗan gwagwarmayan nan dai a jamhuriyar Nijar, wanda ya tofa albarkacin bakinsa tare da fashin baki kan makomar ƙasa da kuma taron da za a yi, wanda a yanzu haka dai a jamhuriyar Nijar babu wani batu da yake kaiwa yake komowa face batun taron da za a gudanar a ranar 15 ga wannan wata da muke ciki, kan ya za a yi, ina ce makomar ƙasar, kuma ina za a ɗora wa ƙasar, ta ina za a fara, kuma ina za a je, wanda wannan taro ne dai da zai haɗa mutane ɗaiɗaiɗai har guda 600, wanda za su wakilci kimanin mutane miliyan 20 da wani abu da ke jamhuriyar Nijar. To Alhaji Sumail Ahmad dai ya yi batutuwa masu ratsa zuciya wanda ya kamata a ce dukkan mutanen al'ummar jamhuriyar Nijar sun fahimce shi, bisa yadda yake magana akan ya za a ce al'ummar jamhuriyar Nijar sun tsaya suna cece kuce akan taron ƙasa. To ya kamata a mai da hankali akan me ƙasar take so, me ƙasar take buƙata, ya za a yi, meye matsalar ƙasar. Duk da dai ya ce yana ɗaya daga cikin waɗanda suka ce taron ƙasar ba shi da amfani, duba ga cewar san kowa ya san meye matsalar ƙasar a bayyane, amma dai duk da haka a tsaya a yi abin da ya kamata a lokacin da ya dace domin fitar da ƙasar da kuma samawa ƙasar makoma ingantacciya, kar a je a ƙara komawa gidan jiya, inda ya kafa misalai dai da dama akan wannan al'amari. To wannan al'amari dai na jamhuriyar Nijar, kamar yadda al'umma muka sani dai, al'amari ne da yake kaiwa yake komowa tun bayan juyin mulki. Wasu ke ta ƙiƙirarin cewar a maido da mulkin demokuraɗiyya, wasu kuma na ganin cewar a ci gaba da mulki na soji wanda gwamnatin CNSP ke yi. Da yawa dai sun yi amanna da wannan gwamnati, amma dai ana zaune gwamnatin Brigadier Janar Abdulrahmani Tchiani ta sanya wa wannan doka hannu domin zama a yi taron ƙasa don hango makomar ƙasar da kuma yadda za a ɗora ƙasar a kai. To wannan taro dai muna fata Ilahu Jalla mai duka ya sa wannan taro shine mafi alkhairi a dukkan tarukan da aka yi a jamhuriyar Nijar. Kar a sa wannan, kar a sa san rai, sannan kuma kar a shigo da wani abu da ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Sannan muna roƙo wannan taro ya kasance da kashi an yi shi kenan har abada akan irin wannan taro na makomar ƙasa, a ce ƙasar ta hau turba madaidaiciya kuma ta tabbata akan tsari mai kyau kamar yadda dai al'umma suke fata. Haka zalika masu sauraro, za mu so mu ji comment ɗinku, tsokacin ku ko wani rahoto da kuke ɗauke da shi ta wannan namba WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kuke gani. Da wannan za mu ce bi salam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.